Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Matar ƙanina, kashi na huɗu. Haka ne, bara mu sauri mu je mu dawo, na so a ce Sumayya ta zo ta ga Gentle ɗinta, da ta yi murna. Ba su daɗe da fita ba, su baba suka shigo. Farida ce kaɗai a zaune a tsakar gida tana karatun ahalari. Ina sauran 'yan uwanki? Sun je nema mana abin da za mu ci, da izinin wa suka fita? Farida ta ɓata rai, ta kalli baba. Kai ka ce yau sai dai mu nemo abin da za mu ci fa. Baba, dan Allah me yasa baka ƙaunar mu? Mu ƴaƴanka ne da Allah ya baka. Baba, idan baka yi mana ba, shin wa zai mana? Ka tsane mu kasancewa mu ƴaƴa mata. Baba, kada ka manta, za mu iya zama wasu a nan gaba. Na tabbatar a wannan lokacin za ka so taimakon mu. Saboda lokacin tsufa ya zo maka, dan Allah ka ji tausayin mu, ka mana adalci. Kin gama ko akwai sauran magana a bakin? Na ce kin gama ko akwai sauran magana a bakinki? Ya faɗa cikin tsawa. Ta tsorata da shi sosai, don haka ta yi shiru bata ce komai ba. Hadiza ta ɗan dafa ciki ta ce, wash, ni wallahi hayaniyar yaran nan sai ta sa na yi ɓari. Ta faɗa tana yatsa na fuska. Ki bar ni da su, duk zan yi maganin su, da ni suke zancen. Ai sun ga yadda na yanke wa Sumayya hukunci, to wallahi idan suka yi wasa abokaina zan aura musu. Yo mai gida, sai ka ce kana tsoron su, wallahi duk ka sallame su. Ko ma samu mu sake a gidan nan. Saniya da ciki ba a san abin da za ta haifa ba, Farida ta faɗa. Kan uba, me kike nufi da hakan? Ina nufin ke da ke proud da cikin baki san abin da Allah ya yi ba. Mai gida, kana ji ko? Ka ga baƙin ciki ƙarara? Zo nan, ya kira ta cikin ɓacin rai. Wallahi duk abin da ya samu cikin nan ke zan tuhuma, ke da Sumayya. Ki zo na ce. Kuka ta fara tare da faɗin, wallahi ba zan zo ba, ka doke ni. Ta ruga da gudu ta fita. Tana nan tsaye jikin layin su har su Nasiba suka dawo, ta tare su tana kuka ta ba su labari. Nasiba ta ce, kin ga kuɗin da yawa a jakata. Na yanke hukuncin mu gudu mu tafi Gombe gurin Umma, dan ni yanzu ko gida ba zan shiga ba, kar ya ganni da jaka ya kira ni ya karɓe. Sun fi awa 2 a nan kafin Fatima ta je ta yi sanda ta shiga ta janyo masu ƙatuwar bakon kayansu. Ta gama gyara gidan gaba ɗaya, komai ne, kicin ta shiga ta ɗebo kayan abinci ta jera a dining table. Jollof ɗin kuskus ta yi wanda ya sha lawashin albasa da kifi, sai sinasir da miyar ganye, sannan ta yi musu cucumber juice. Wannan duk Rabi'a ce ta koya mata. Gidan gaba ɗaya ya game da ƙanshin abinci da na turarukan wuta da freshener. Sanye take da doguwar riga ta atamfa lemon green, Blisco Holland, fitted gown ce a jikinta. Ɗinkin ya yi kyau matuƙa, ya karɓe ta. Makeup ta yi sosai, jiran dawowar mijinta kawai take, dan yanzu ta ɗan fitar da tsoro yadda Rabi'a ta bata shawara. Tana zaune a kan kujera, ta saje da falon, kasancewar falon ma duk abin da ke cikinsa lemon green ne. Horn ɗin motarsa da ta ji ya sa ta ji wani mugun bugun zuciya. Minti 5 sai gashi ya shigo falon, hannunsa riƙe da briefcase. Ransa a haɗe, da sauri ta miƙe ta ƙarasa gurin. Sannu da zuwa, ta faɗa tare da miƙa hannu za ta karɓi briefcase ɗin. Ke wace irin daƙiƙiya ce, ya faɗa tare da hankaɗa ta da briefcase ɗin. Ta yi baya dan saura kaɗan ta faɗi. I want you. Na faɗa miki ki daina zuwa inda nake. Ke mayya ce wai? Mayya kuma? Tsaki yayi ya wuce. Kan kujera ta zauna tare da dafe kanta. Shawarar Rabi'at ce ta faɗo mata, kar ki damu da duk wulaƙancin da zai miki, wallahi duk zai daina in dai kin bi shawarata. Murmushi dai ta ɗauki kayan abincin ta bi shi bedroom ɗinsa. A tsorace ta tura ƙofar ta shiga. Yana zaune kan sofa ya dafe kanshi. Ga abincinka nan, ko sai ka yi wanka? Cike da mamaki ya ɗago kai ya kalle ta, dan bai ma ji shigowarta ba. Janyo flask ɗin yayi ya buɗe kuskus ɗin. Daɗi ta ji sosai dan ganin zai ci abincinta. Bata ankara ba kawai ta ji saukar abincin gaba ɗaya a jikinta. Ta ɗago kai za ta yi magana, kawai ta ji saukar ruwan lemu a fuskarta. Da sauri ta sa hannu ta rufe fuskarta. Idan kika ƙara shigowa ɗakina wallahi sai kin raina kanki, banza da ƙiƙiya mara hankali da tunani. Cikin kuka ta miƙe tsaye ta ce, kai ne mara hankali, kai ne baka san darajar aure ba, baka san yadda zaka tattali matarka ba. Mari ya wanke ta da shi tare da hankaɗa ta, faɗuwa ƙasa ta yi ta bugu sosai. Ya ɓata rai ya ce, idan kin ɗauke ni sakaran miji to ki ajiye wannan a ranki. Ya fice ya bar ta a nan tana kuka. Sai ta sha kukan ta ƙoshi sannan ta miƙe ta shiga bedroom ɗinta. Toilet ta faɗa ta sake yin wanka, ta gama shiryawa tsaf sannan ta koma ɗakin Aryan ɗin. Kayan abinci ta kwashe ta kai kicin, sannan ta dawo ta gyara ɗakin fes, ta feshe shi da turarukan ƙamshi. Tana kwance a kan gado, hawaye yana bin kuncinta tana gogewa. Allah sarki gida, da yanzu duk tsiya rashin kunya ta za ta ƙwace ni. Da yanzu na kai wa Gentle abincin shi, da yanzu ina tare da ‘'yan uwana muna hira. Ta sake goge hawaye sannan ta tashi ta ɗauki hijab ɗinta ta fita. A falo ta gan shi zaune yana kallon news, ta wuce ba tare da ta tanka masa ba.
Shi ma bai mata magana ba. Tana fita ya ja dogon tsaki. An haɗa ni da ƙajaga kawai, wani da aure, ni da kular masa da mata. Gaskiya an haɗa ni da wahala. Ita kam Sumayya direct part ɗin Mamma ta wuce. A falon ta same ta zaune ita da wata suna hira. Yau ga ta nan ma, sai ku gaisa. Mamma ta faɗa lokacin da Sumayya ta ƙarasa gurin. Gaida su ta yi kanta a ƙasa tana murmushi. Matar ta janyo ta cikin wasa ta ce, "A'a, gaskiya ɗana ya yi zaɓe." Mamma ta yi murmushi ta ce, "Shi kwa muskilin ai ya biye wa ubansa, baya ko maganan aure. Zai yi insha Allah shi ma." Mamma ta ce, To Allah ya sa kuma ya kawo lokacin." Ta ɗan kalli Sumayya sannan ta ce, "Zo nan ‘yata, me nake gani a kuncinki?" Ta ɗan shafa gurin kanta a ƙasa ta ce, "Babu komai, na zo shiga ɗaki na buge da ƙofa." Hajj Falmata, gane min dan Allah. Ni fa kamar sawun mari nake gani a fuskar yarinyar nan. Shi ne mana, wallahi mari ne. Aryan ne ya mare ki ko? A wani dalili? A'a, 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 ba shi ba ne. Ta rasa ma me za ta ce. Cikin ɓacin rai Mamma ta kira Aryan a waya ta ce ya zo ya same ta a falonta. Sumayya na zaune ta yi shiru tana tunanin hukuncin da Aryan zai ɗauka a kanta, tunda ta san cewa zai yi ita ta kawo ƙararsa. Cikin sallama ya shigo ya zauna gefen kujerar sannan ya ce, "Mamma, gani." "Ai na ganka ɗin. Ashe ban isa na saka ko na hana ka ba? Yaushe ka fara musa magana ta, Aryan? Duk maganar da na gaya maka akan Sumayya ta tashi a banza?" Ya ɗago kai ya ce, "Mamma, for what reason za ta yi min rashin kunya na ƙyale ta? Idan na bar ta wallahi za ta yi abin da ya fi haka." "Ai ba faɗa za ka yi a zaune ba, sai ka tashi ka dake ni. Shi ya fi dacewa." "A'a Hajiya, ku yi haƙuri, a bi abin a hankali." "Ta ya zan bi abin a hankali, Hajja Falmata? Kina ganin yadda yake min magana kamar zai dake ni?" "To wallahi bari ka ji. Idan ka ƙara yi mata ko da kallon banza ne, wallahi sai na ɓata maka. Haba da Allah, kai ko tausayinta baka ji? Ta yi aikin gidan nan, ta yi na sai ɗin nan. Duk bautar da take yi a gidan nan baka gani? Ai ba aiki aka auro ta yi ba, amma ta zo tana taimakon mahaifiyarka, kai kuma kana muzanta mata. To wallahi na yi muku katanga daga yau. Ka kuma tashi ka bani wuri." Cikin ɓacin rai ya tashi ya fita. 12:40 na rana. Tana kwance kan gado ta yi rubda ciki, hankalinta gaba ɗaya a tashe yake. A hankali ta sauko daga kan gadon ta koma falo zaune. 12:40 na dare. Tana kwance kan gado ta yi rubda ciki, hankalinta gaba ɗaya a tashe yake. A hankali ta sauko daga gadonta ta koma falo ta zauna. Minti kaɗan ta kalli agogo, amma shiru babu Aryan. Allah kada ka kama ni da laifin da ban aikata ba. Allah ka sani kuma kana gani ban yi niyyar na ɓata wa mijina rai ba. Wani guntun hawaye ta goge tare da miƙewa tsaye lokacin ta ji hon ɗin mota, don kuwa ta tabbatar shi ne. Tana nan tsaye ya turo ƙofa ya shigo. Cikin kiɗima da firgici da mugun tashin hankali ta ja da baya tare da faɗin, "Yaya Aryan, me zan gani? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Daman ɗan giya aka aura min? Ɗan shaye-shaye?" A buge yake kallonta, cikin maye ya ce, "Ke ni kike ce wa ɗan giya? To wallahi sai kin gane kuranki." Biyo ta yi cikin tangal-tangal kamar zai faɗi, da gudu ta bar falon ta shige bedroom ɗinta. Ta tura ƙofar ta rufe. Stool ta janyo ta zauna tare da dafe goshi. Wannan wani irin bala'i ne? Daman baba ya san ɗan shaye-shaye ne ya aura min? Shin me yasa baba ya tsani ‘'ya'ya mata? Dan Allah ya yo mu a ‘'ya'ya mata sai kuma ya tsangwame mu? To idan mazan ya haifa me ya fa? Saukar duka ta ji a jikinta, zubar ta miƙe tsaye. Wa kike ce wa ɗan giya? A tsorace ta kalle shi don ya bugu sosai. Ta matsa da baya ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ba da kai nake ba. Ya za a yi na ce maka ɗan giya?" A hankali ta matsa ta kama ƙofa za ta fita, ta ji ta a rufe gam. Jikinta ya fara rawa. A tsorace ta kalli ya Aryan, don Allah ka yi haƙuri. Zaginta ya fara ta uwa ta uba, abinka da mutum a buge. Hannunta ta sa ta rufe baki, a kiɗime ta fara matsawa da niyyar shiga toilet ta rufe. Ko bakin ƙofar bata bari ba ya janyo ta ya fara duka da wayar wuta. Ihu, salati, magiya, babu wanda bata yi ba, amma a banza. Ya yi mata lilis sannan ya zube a nan ya kyalala amai mai shegen wari dan zai iya saka mutum amai. A nan ya bar ta cikin maye ya fice ya shige ɗakinsa. Ta fi awa a kwance a ƙasa tana kuka, duk rashin kunyar da ta yi a baya ba ta taɓa yin nadama ba sai yau. A hankali ta tashi zaune, kawai gani jini ta yi yana zubowa daga fuskarta, ta yi saurin taɓa goshinta ta ji wani azababben zafi. Ɗan kwalinta ta sa ta ɗaure goshinta don ta tsayar da zubar jinin. Jikinta duk ciwo yake mata, ga sawun dukan duk ya tashi a jikinta, gurabe duk sun yi jajir. Cikin dauriya ta tashi a daren nan ta wanke inda ya yi aman ta goge. Allah ya taimaka bai taɓo mata kafet ba. Bin ɗakin ta da turaruka ta feshe, a hankali ta ja ƙafarta ta bar ɗakin duk da bata jin ƙarfin jikinta. Ɗakin ci ta shiga.
Cikin tsoro da fargaba can tsakiyar gado ta hango shi ya duƙunƙune jikinsa yana bacci. Blanket ta janyo ta lulluɓe shi sannan ta kashe masa wuta ta ja masa ƙofar. Tana shiga ɗakin ta ita ma ta kwanta sai me zazzaɓi rum ya rufe ta, ga ciwon kai kamar zai tsage. Har aka kiran asuba idon ta biyu. Da rarrafe ta shiga toilet ta yi alwala ta yi sallah. Ta san Aryan bai tashi ba, amma ciwon take ji ba zai bar ta ta taɓuka komai ba. Ƙarfe 8:55 na safe. Miƙa ya fara yi sannan ya yi addu'ar tashi daga bacci ya tashi zaune tare da kallon agogo. Subhanallah, ya faɗa yana mamakin makarar da ya yi. Cikin sauri ya sauka daga kan gadon tare da shigewa toilet. Bayan ya gabatar da sallah, yana cikin addu'o'i hankalinsa ya kai ga blanket ɗin da ke kan gadon. Bayan na yi bacci yarinyar nan ta shigo ta lulluɓe ni? Ya yi murmushi sannan kuma ya yi shiru tare da recalling duk abubuwan da suka faru a daren jiya. What a caring wife, ya faɗa a fili yana murmushi. Gaskiya Arish ya yi dace a rashin hankali da shishshigi irin na yarinyar nan sai ka ce mara zuciya, ya faɗa lokacin da yake naɗe sallaya. Ƙofar ɗakin ta ya tura ya hango ta lulluɓe da bargo. Ke, me yake nufi da kika zauna kina shaƙar bacci? Kina nufin uwata ce za ta yi aikace-aikacen can part ɗin? Daga cikin bargo hawaye duk ya jiƙa filon da take kwance a kai. Karkarwa take yi cikin jin zafin ciwon jikinta. Magana fa nake miki, ba za ki tashi ba? A hankali ta zame bargon ta tashi zaune idonta a rufe amma hawaye ke zuba. A hankali ta ce, zazzaɓi nake yaya. Ka yi haƙuri. Cak ya tsaya lokacin da ya ga ɗankwalin da ta ƙulle goshinta da shi guri ɗaya duk ya jiƙe da jini. Dukan da ya mata jiya ya tuno. Idan mamma ta gani na shiga uku, ya faɗa a zuciyar shi tare da barin ɗakin. Ita ma kwantawa ta yi, ta ci gaba da kukanta. Da first aid box ya dawo ɗakin ya hayo kan gadon tare da cire blanket ɗin da ke jikinta. Tsigar jikinta duk ya tashi. Ta saka hannu tana ƙoƙarin janyo blanket ɗin, shi kuma ya yi saurin matsar da shi gefe. A hankali ya ɗago ta ya jingina ta da fuskar gadon ya fara treating ɗin ciwo. Tana kuka tana goggocewa, ya riƙe ta gam a jikin shi, ya wanke mata ciwon da auduga da spirit sannan ya naɗe shi da bandeji. Da kansa ya je ya haɗo mata tea mai kauri sai da ya tsare ta ta shanye sannan ya bata magungunan zazzaɓi da na ciwon jiki. Ya kwantar da ita amma ya hana ta lulluɓa dan zazzaɓin ya sauka. Yana nan tsaye ya kafa mata manyan idanu. Ita kuwa a kwance take tana karkarwar sanyi ga zazzaɓi jikinta kamar garwashin wuta. Yau ce rana ta farko da ya fara tausayinta kuma ya ji tsananin sonta a zuciyar shi. Sai yau ne yake ji a jikinsa ita ma Sumayya matarsa ce. A yau kam ya yadda Arish ya yi dacen mata. Da sauri ya fita daga ɗakin ya ja mata ƙofa don kar shaiɗan ya yi masa huɗuba akan matar ƙaninsa. Wanka ya je sannan ya shirya, sai da ya gama komai sannan ya dawo ɗakin Sumayya ya tsaya kanta lokacin har ta yi bacci ga gumi ya fara tsatsafowa a jikinta da alama zazzaɓin ya fara sauka. Murmushi ya sannan ya fita. A hanyarsa ta zuwa ofis yana tafiya yana tunanin Sumayya, ya kasa tantance tsakanin so ko tausayi yake mata. Har ya ƙarasa ofis babu kuzari a jikinsa. 12 na rana. Tun daga ƙofar falo Zara take sallama amma shiru babu amsa. Kanta tsaye ta shiga bedroom ɗin Sumayya, a kwance ta ganta ta duƙunƙune jikinta ga zufa duk ta haɗa. Zama ta yi a gefen gadon ta ɗan yi shiru sannan ta ce, bara na ƙyale ki tunda bacci ke yi, na dawo anjima. Ƙarfe 1:11 na rana. Ta farka daga baccin cikin hanzari ta shiga toilet ta yi alwala ta gabatar da sallar azahar sannan ta shiga kicin don ta haɗa wa Aryan lunch duk da ta san ba cin abincin ta yake ba. Jollof ɗin macaroni ta yi wanda ya ji kifi da hanta tare da vegetables. Sannan ta ɗauko coconut a fridge ta fasa ta yi coconut juice wanda ya ji liquid milk da vanilla. Komai nata cikin sauri take yi kasancewar lokaci ya ƙure mata. Sai ƙarfe 2:56 sannan ta gama ta haɗa komai a dining table. Gaba ɗaya gidan ta bi ta share ta yi mopping ko'ina. Sannan ta bi gidan da turaren wuta ɗan Maiduguri wanda Rabi'at ta bata. Ana kiran sallar la'asar ta shiga wanka. Ta fito sanye da riga da skirt na Swiss lace blue green mai ratsin golden a jikinsa. Ta ɗauki necklace da earring haɗi da bangle duk golden ta saka a jikinta. Ta yi kyau sosai, kyanta ya ƙara bayyana, kana ganta kaga black beauty. Ko ina ƙamshi ne ke tashi a gidan. Sai ta yi sallar la'asar sannan ta nufi part ɗin Mamma don yau throughout bata leƙa ba. Zuro hijabin nata ta ya rufe mata bandage ɗin da ke naɗe a goshinta don kar Mamma ta gano ta. Ai kuwa bata gane ba kasancewar Mamma bata fiye kallon ta ba. Zara ce ma ta so ta gano saboda yadda ta lulluɓe kanta. Asiya kam ko kallo bata ishe ta ba. Ta fito za ta koma part ɗinta ta ci karo da shi, shi ma yana fitowa daga mota. Da sauri ta ƙarasa gurinsa ta saka hannu ta karɓi manyan ledojin da suke hannunsa. Ga mamakinta sai ta ga ya sakar mata yana murmushi. Cikin ƙwarin gwiwar da ta samu ta ce, sannu da zuwa. Yauwa Sumayya, ya gida? Lafiya lau, ta amsa tare da wucewa ciki cike da mamaki. Kan kujera ya zauna tare da sakin ajiyar zuciya, ajiye kayan ta akan center table, sannan ta zauna ƙasa ta sake cewa, "Sannu da zuwa." Ɗagowa ya kalle ta sannan ya ce, "Ya jikinki?" Kanta a ƙasa ta ce, "Jiki da sauƙi, na warware ai." "Kin sha magani?" "A'a." Cikin kula ya ce, "Ba na jin kin ci abinci ma, bara na ɗauko miki magani." Har ya tashi ta yi saurin tashi ta tare shi da hannunta kamin ta ce, "Yaya Aryan, ka yi wanka ka ci abinci tukunna." Kallonta kawai ya tsaya yi yayin da ya ji bugun zuciyar shi na ƙaruwa. Ya kau da kai gefe ya ce, "Idan kin sha maganin sai na ci abinci, saboda yanzu lafiyar ki ce tafi damuna." "Ai ni ma ban ci abinci ba yaya." "Kai wanka sai mu ci sannan na sha maganin." "Ok," ya faɗa tare da shigewa side ɗinsa. Yana zaune kan dining ya zuba mata ido tana haɗa masa abinci. Sai ta gama ta tura masa ya kalle ta ya ce, "Ni da wa wannan?" "Kai kaɗai." "Ni da ke dai, ai wannan yayi min yawa, duka zaka cinye fa." Ta faɗa cikin jin daɗi, ta zuba ɗan kaɗan ta zauna. Yana ci yana kallon ta cike da mamakin yadda ta iya girki haka. Gaskiya Arish ya yi sa'ar mace. Da ma ni ne na samu mata irin Sumayya. Dole ne na rage shiga harkarta don gudun kar na faɗa tarkon shaiɗan. "Yaya Aryan, ya na ji kai shiru, ko girkin nawa bai yi maka daɗi ba?" Ta faɗa cikin tsokana. Tura abincin gefe ya ɓata rai tare da jan tsoki ya tashi ya bar gurin. Cike da mamaki ta bi shi da ido. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.